Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu na 'yan uwa maza da mata. Barkamu da haka, sunana Alhajin Swags daga birnin Lagos. Dan girman Allah, daga duk inda kake, in dai kai dan arewa ne musulmi, dan girman Allah ka share wannan bidiyon domin ya kai inda ya dace, ko mu yan arewa za mu fara hankaltuwa. Ko da yaushe muna ta korafi mu Hausawa musulmai yan arewa cewa yan kudu ba sa mana kallon mutunci, ba sa girmama mu, saboda cewa wai ko mu musulmai ne, ko mu Hausawa ne, ko mu kaza ne, musamman idan muka je kudu. To kuna ganin dalili ko in ce kaɗan daga cikin dalilan da suke sawa kenan ba za mu taɓa yin mutunci a idan wa'annan mutanen ba. Babu yanda za a yi. Ku duba ku gani fa, duba yanda kuke ganin a wulaƙance ‘'ya'yanmu, matanmu, dattawanmu, tsofaffinmu, duka mun ɗauki bara mun ɗora ta akan mun mai da ita addini. Ku duba yadda kuka muka ɗauki bara addini, mun ɗauki bara mun mai da ita sana'a. Babu ƙasƙantacce wulaƙantacce wanda zai mai da bara addini kamar musulmanmu, bahaushe mu ɗan arewa. Ku duba ku gani fa, wannan kaɗan daga cikin yankuna kenan a Lagos. Kaɗan daga cikin yankuna kenan a birnin Lagos. Yadda za ku ga yara, ƙananan yara, babu karatun addini, babu na zamani, suna garari a hanya. Mun zama kamar dabbobi, kamar dabbobi. Duk wani kwararo da lungu da junction da zaka je a Lagos ko a kudancin Najeriya ko a hanyoyin kudancin Najeriya, duk inda ka shiga zaka ga bahaushe ko bahaushiya, tsoho da yaro, makaho, gurgu, kuturu, wanda mai lafiya, mara lafiya, kowa yana bara. Mun ɗauki bara mun mai da ita addini. To ta yaya za mu yi mutunci a idan mutanen nan? Ta yaya muke tsammanin za mu yi mutunci? Duk inda ka shiga kwararo kwararo a Lagos haka zaka dinga ganin su suna bara, ba kuma a Lagos kawai ba, a duk wani lungu a kudancin Najeriya haka muke nuna kaskancin mu. Ka duba yara ne wannan, ƙananan yara. Ka duba ƙananan yara ne ga su nan. Wallahi wannan kaɗan ne daga cikin miliyoyin yaran da suke yawo, babu karatun boko, babu na addini, kuma a haka suke rayuwa, a haka za su girma, a haka suke girma, a haka ake cikin su akan titi, a bakin hanya, a ƙarƙashin gada. Kuma a haka muke tsammanin cewa wai za a ga mutuncin mu. Ku duba ga irin wani yaran da suke jagora yanzu, wanda suke jagora kaɗan kaɗan, karanci ka samu guda miliyan a iya Lagos kaɗai kawai. Yanzu a haka muke tsammanin cewa yaran nan za su zama alheri? Ka duba gani, yara ne wannan, ƙananan yara 'yan mata suke bin mutane suke riƙe su, suna bi suke riƙe su. Ka duba ga wannan yarinyar, yarinya ce wanda nan kaɗan za ta balaga, amma haka take bi take riƙe mutane. Ka duba ga yara saman gada ne nan wurin, a haka suke rayuwa, a haka za su taso saboda tsabar zalunci irin namu na musulmai Hausawa. Ma haka muke zalunta yaran, muke barin suke girma haka, wai kuma haka muke so a ga mutuncin mu. Ku duba ku gani fa yadda suke line up akan titi, haka suke rayuwa, babu mutunci, ba mutunci, mun zama kamar dabbobi yani haba. Kuma haka muke so a gama da mutunci? Haka musulunci ya koyar da mu? Shin wani irin musulunci muke mu mutanen arewa? Shin yanzu ya kamata mun cancanci ma a girmama mu? Wallahi tallahi mu da kanmu ya kamata mu lura, mu tabbatar da cewa kanmu ba mu cancanci a mutunta mu ba. Yanzu wannan mutanen fa idan aka yi magana sai a ce wai talauci ne. Yanzu haka muke zagin yankin, muke cewa yankin mu yankin talauci ne, yankin wulakanci ne. Yaya ta yaya ne ma Allah ba zai ci gaba da wulaƙanta mu ba? Muna cin zarafin yara, muna cin zarafin yara, ƙananan yara muna wulakantawa. Wassalamu alaikum.
Wannan ba magana ba ce, kira ne. Manufar Ɗan Bello, ƙarfin jama'a, sabuwar duniya. Suwaye mu? Mu ne 'ya'yan ƙasa, murya waɗanda aka mance da su, waɗanda suka ƙi yarda da zalunci, masu burin gani maza sun daina durƙusawa domin a ba su shinkafa, kuma mata sun daina roƙo domin a mutunta su. Mu ba 'yan siyasa ba ne, kuma ba masu iko ba ne, mu jama'a ne, kuma mun farka. Abin da muke kyama, muna kyamar cin zarafi da talauci da aka ɗora wa talakawa. Muna kyamar rarrabuwar kawuna bisa ƙabilanci da addini. Muna kyamar shiru a lokacin zalunci. Muna kuma kyamar tsarin da yake ba mu wuya a cikin rayukanmu yayin da manya suke cikin arziki. Abin da muke kuduri, mu kafa al'umma mai adalci da daidaito. Mu farfaɗo da al'adunmu, amma ba a matsayin kayan wasan kwaikwayo ba, sai dai a matsayin makami. Mu dawo da darajar malamai, manoma da masu fasaha. Mu tashi tsaye mu karɓi iko daga hannun masu cutar da mu. Alkawarinmu, ba mu yi alkawarin samun sauƙi ba, kuma ba mu yi alkawarin jin daɗi ba. Mun yi alkawarin gwagwarmaya domin goben 'ya'yanmu da jikokinmu. Mun yi alkawarin karewa wajen gina sabuwar duniya da ke daraja ga kowa. Kalaman ƙarshe: idan za mu mutu, to mutu da hannu a sama, ba da hannu a cikin roƙo da bara ba. Ba ma neman shiga a gun kowa, zuwa muka mu girgije teburin. Ƙarfin jama'a, sabuwar duniya. Ɗan Bello ya ce idan ka karanta ka farka, idan ka ji ka motsa.
To Allah shi kyauta, Allah ya samu dace. Masu sauraro, karewa da karo saƙon Dr. Ɗan Bello, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya wanda yake zaune a ƙasar China, muka rufe da shi kamar yadda kuka ji, inda ya ce idan ka karanta ka farka, idan kuma ka ji to ka motsa. Hannunka mai sanda ne dai zuwa ga al'ummar Najeriya, musamman ma 'yan arewacin Najeriya, kan irin halin da muke ciki da kuma halin da muka tsinci kanmu a halin yanzu a hannun gurɓatattun shugabanni, shugabanni waɗanda ba sa kishin al'ummar ƙasarsu, shugabanni wanda suke shirin danne hakkin al'ummarsu. Bayan ƙasashe irin su Jamhuriyar Nijar na ci gaba ta fuskoki da dama, Nijar, Mali, Burkina da sauran ƙasashe a duniya na ci gaba, amma mu a yanzu haka dai muna cikin wani hali na iyasu. To masu sauraro, tun a fari dai mun sanya muku wani faifan bidiyo wanda kuka kalle shi, wanda al'ummar Jamhuriyar Najeriya, musamman ma al'ummar arewacin Najeriya, halin da al'ummar arewacin ke ciki a yankin kudu. Hakika lamarin dai ya kai inda ya kai, ƙananan yara na garari akan hanya, mata da yara da dattijai na fama da barace-barace, babu karatun addini balle na boko, babu wani abu da zai tasiri a tattare da wannan ɗabi'a face shiga halin ni'yasu, kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon da muka bayyana muku dai tun a fari. Tabbas mu ma muna zaluntar kanmu, don haka babu wanda zai ga mutuncinmu, domin mu ma mun zubarwa da kanmu mutunci, mun ki tsayawa mu karatun ta nutsu, mu yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Duk da dai akwai laifin shugabanni, irin halin da muke ciki babu yadda muka iya, amma dai ya kamata mu ma mu faɗa ko mu gane inda aka dosa, mu kuma fahimci ya rayuwar take, ina mafitar take. Amma dai karewa da karo mu ci gaba da yawo a garari a titi, muna yawo a kudancin Najeriya domin barace-barace don neman abinci, abin bai kyautu ba. Amma dai wannan al'amari ne da ya kamata mu yi kira ga shugabannin Najeriya, mu yi kira da manya-manyan al'ummar arewacin Najeriya da ya kamata mu hankalta, mu tsimi duba na tsanaki domin gina goben 'ya'yanmu da jikokinmu da kuma mu kanmu, mu gyara makomarmu domin mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ala ayi halin dai al'ummar arewacin Najeriya suke fama da barace-barace, tare da fama da rashin ilimi, tare da fama da ta'addanci, wanda al'amarin dai ya kai inda ya kai. Hakika uwa uba ba wani abu da ya ɗora mu a cikin wannan yanayi face irin baƙin zalunci da muka haɗu da shi na shugabanni da manya-manyanmu wanda ba sa kishinmu ba kuma sa son su ɗora mu akan turbar da za mu tabbatar da ci gaba mai ɗorewa, kuma mu tsaftace kanmu, mu samu ilimi ingantacce, mu samu lafiya wadatacciya. Amma dai an bar mu muna garari, wanda ya kamata a ce ba irin wannan hali muke ciki ba a halin yanzu. A halin yanzu dai al'umma na ci gaba da garari, al'umma na fama su rayu wajen cin abinci, wajen ilimi, wajen sutura, wajen lafiya, wajen hanyoyi, wajen wutar lantarki da tare da ruwan sha. Abin ya kai inda ya kai, kowa na fama da abin da zai sa a bakinsa domin ya samu ya yi rayuwa. To amma dai ga irin baƙin halin da muka tsinci kanmu a halin yanzu, to ina mafita? Saƙon ɗan Bello dai da muka sanya muku, ɗan gwagwarmaya mai kishi da son ci gaban al'ummar faɗin Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, wannan shi ya kamata mu hankalta, mu natsu kuma mu gane inda aka dosa. Hakika dai shugabanninmu, muna kira gare ku da ku kuka da kanku, ku kuma gane cewa duk randa talakan ƙasa ya farka, to ku kanku sai kun gane shayi ruwa ne. Hakika ya kamata a dubi man talaka, a dube mu irin halin da muke ciki, domin a zo a yi gyara na tsanaki domin mu samu mu tsira da mutuncinmu, mu tsira da lafiyarmu, mu tsira da hankulanmu. Tabbas Al'amarin dai ya kai inda ya kai, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umman Najeriya da ma arewacin Najeriya, ya hayya qayyumu, Allah ka kawo mana sauƙi, mafita da rangwame bisa wannan hali na ƙaƙa na kayi da muke ta tsintar kanmu, musamman ma wannan bidiyo da muka sanya muku wanda al'ummar arewacin Najeriya ke fama a kudancin Najeriya da barace-barace da garari a tituna, tare da yara da manya, mata da kuma dattijai. Abin da ya kai inda ya kai. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka kawo mana ƙarshen zaluncin azzaluman shugabanni da muke fama da shi, ka kuma haɗa kanmu, ka kawo mana sauƙi a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi kan wannan saƙonni da muka wallafa muku. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar TV.